Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Captain Abbas. Wanda marubuciya Salma MD ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Abbas kam zuwa yanzu haushi ta fara bashi. Ya rasa sam ita wace irin yarinya ce da komai ra'ayinta sai ya bambanta da mutane. Ga shegen taurin kai. In haka ne kuwa tsaf zai yi maganinta shi ma a kan zuwa university ɗin nan sai ya ba ta mamaki. Ƙin amincewa ya yi da batun Umma duk kuwa da daddaɗan kalaman da ta ringa yi masa saboda sanin halin shi. Amma duk da haka maganar ba ta wani shiga kansa ba, sai ma yake ganin kamar iskancin Tima ne kawai ya yi yawa ba komai ba. Kuma ai karatun don kanta ne za ta yi shi, ba wai shi za ta yi wa ba. To ma meye abin gudu a makaranta in ban da shirmenta? Umma da ta ga ba zai saurare ta ba sai ta sanar da Daɗin Abuja abin da ke faruwa. Shi ma ya yi mamakin hakan, inda da kansa ya sa suka zo da Hanna. Ya ringa lallaɓa ta da bata baki akan ta amince da makarantar. Saboda shi ma Abbas ya sanar da shi komai. Ya sanar da shi babban dalilinsa na son ta shiga makarantar, musamman ko don ta rage zaman gida ita ɗayan ma da take yi. Shiru kullum, tunda Hanna ma ba yini take ba, kwana ne kawai. Daɗin ma da kansa ya yi supporting Abbas ɗin 100%, ya goyi bayan hakan. Da yake ya san shi ne ya hana Abbas ɗin tafiya da ita. Dalilin kenan da ya sanya ya ringa nuna mata mahimmanci da amfanin ilimi, musamman ga 'ya'ya mata. Har da manyan misalai ya ringa kawo mata, amma yarinya ta ƙi canza ra'ayi duk kuwa da cewa ta fahimce shi. Amma hakan bai yi mata tasiri ba sam, don ita a ganinta tunda ba ilimin addini ba ne to babu ruwanta. Dadi kam da ya ga ita da Abbas ɗin duk sun kafe a kan ra'ayinsu sai ya sanar da Dadi babba, wato mahaifin Tima. Dadi murmushi ya da ya ji labarin abin da ya faru, sam bai yi mamaki ba because sarai ya san halinta da kafiyarta, kuma in dai a kan karatu ne haka Allah ya yi ta tun tana yarinya ƙarama. Sam ba ta so har gardama na Islamiyya kam takan ba shi muhimmanci. Dadi ma a waya ya kira ta cike da farin ciki. Ta gaishe shi tare da tambayar shi mominta. Dadi ya ce tana nan lafiya. Sai ya ƙara da faɗin, "Angel ɗin Dadi sarkin rigima. Ba na ce ban son taurin kai ba? Shi ne kuma kike yi wa yayanki ko?" Shagwaɓe murya ta yi ta ce, "Ba na yi masa fa Dadi." "To ya aka yi na ji wai an ce ba kya son karatu har kina ƙarar yayanki a kan hakan?" Hawaye ta fara, inda cikin hawayen ta ce da shi, "Allah ni Dadi ban son wani makaranta. Shi kuma yaya ya ce sai na yi. Ni kam ba na so Allah." Sai ya ce, "Gaya min to ni in ji, me yasa ba kya so Angel?" Ta ce, "Ni haka kawai ne Dadi." "Ba kya tunanin gaba zai miki amfani ko? Kar fa wata rana ki zo ki yi regretting a kan hakan." "Insha Allahu ba zan yi ba Dadi, kar ka min fatan hakan. Kuma ko na zo na yi ma ba zan yi blaming kowa ba tunda na san babu wanda ya hana ni." Dadi cewa ya shi kenan to Angel ɗin Dadi, amma fa ban da rashin ji kin ji? Da murnarta ta ce, "To Dadi, ai na ma daina. Yauwa uwata, Allah ya miki albarka ya sa haske cikin rayuwarki." Da amin ta amsa masa sannan suka yi sallama. Dadi ya san kowane irin mutum na da kalar nashi burin da Allah ya halicce sa da shi. Haka ma ra'ayoyinmu suke mabambanta ne. Ya san halin Fatima da taurin kai akan abu, musamman idan ba ta yi ra'ayi a kai ba, to da wuya ka iya tanƙwara ta. Haka ma karatun ya san ko da an sa ta ba yi za ta yi ba tunda ba ta yi niyya ba. Ba abin arziki za ta yi ba kuwa ko da ta fara, shi ya sa ma ya rinƙa biye ta lokacin da take yin secondary school. Makarantu sun kai huɗu ya rinƙa canza mata duk don ta natsu. Duk wanda ta ce tana so baya gardama yake canza mata, da ƙyar ta tsaya ta gama a guda ɗaya. Shi karatu ra'ayi ne kuma ba a taɓa yi wa mutum dole, domin kuwa ko ka tilasta wa mutum ya fara, to in ba shi da ra'ayi ba zai taɓa yin karatun ba, ballantana har a samu abin da ake so.
Tunda an lallashe ta ta ƙi ji, kawai sai a bar ta. Da yawan mutane ma ai sun yi surviving ba tare da sun yi karatu ba. So ba matsala ba ne don ta ƙi rayuwa, don ta ƙi rayuwa duk ta gaji hakan. Wani za ka samu amma yana ƙin yi. Za ka ga wani ya samu amma yana ƙin yi. Yayin da za ka ga wani yana fafutuka da ƙarfinsa da komai don kawai ya ga ya samu. Wani kuwa duk ma sai ka ga babu damar domin bai samu gatan a yi masa ba, kuma shi ma sai ka ga Allah bai ba shi hanyar da zai nema da kanshi ma ba. Sanadin haka dole sai ka ga mutum ya haƙura gaba ɗaya. Amma duk hakan ba laifi ba ne face salo na rayuwa kawai, domin kowa da kalar tashi ƙaddarar. Balle ga ita da take matsayin ‘ya mace, ai zaman auren shi ne gaba a yanzun. Matuƙar za ta zauna a hakan cikin kwanciyar hankali, ta bauta wa Ubangijinta, ta kuma yi wa mijinta biyayya, to shi ba shi da matsala da ita, burinsa dama ta yi farin ciki. Abbas Daddy ya kira ya yi masa bayani tare da ba shi haƙuri a kan maganar, ya ce ya ƙyale ta kawai tunda ba ta yi ra'ayi ba. Wataƙila watan wata rana ta nemi yi da kanta lokacin da ra'ayin hakan ya shige ta. Abbas bai so hakan ba, amma ya haƙura shi ma ya bar zancen kawai. Amma sosai ya jinjina wa kafiya irin nata. A ce mutum ka rasa abokin gaba sai karatu? Gaskiya abin da mamaki. Ya sha jin labarin irin diramar da ake sha da mata a kan karatu, amma nata salon daban ne. Maimakon ta yi fitinar an hana ta yi, a'a, sai ma fitinar ita ba ta so. Haƙiƙa duniya kowa da kalar halinsa. Abin da kake ganin daidai ne a wajenka, saɓanin hakan kuwa ga wani sai ya zama abin gudu da ƙyama na musamman. Sosai yake ƙara jinjina mata a duk lokacin da ya tuno duk lamarin. Hakan ya fi matuƙar riƙe kansa. Shi ma kuwa Abbas sai ya ce in dai haka ne kuwa ba ita ba zaman Abuja, dole ta bi shi Fatakwal. Wannan karon Daddyn Abuja bai hana shi ba don ya san shi ke da iko a kan iyalansa. Ko wancan lokacin ma ya hana ne don gudun kar ya cutar da ita. Amma zuwa yanzu ya fahimci akwai 'yar fahimta a tsakaninsu. Kuma ma idan ya ci gaba da shiga tsakanin zaman nasu, to ba za su taɓa sabawa da juna ba. Musamman idan aka yi la'akari da yanayin aikinsa. Ba ya ba su damar da za su sake da iyalansa kamar kowa. Kuma kusancin da ke tsakaninsu shi ya fi komai muhimmanci. Abin da Umma ta yi ta ƙoƙarin fahimtar da shi kenan tun a wancan lokacin, amma ya kasa fahimtar ta. Son ‘yarsa da gudun kar a cutar da ita ya yi wa zuciyarsa ƙawanya a lokacin, ya hana shi ganin gaskiya. Tima ba ta damu ba, sai ma daɗi da ta ji, ko ita ma yanzu ba so take yi take yin nisa da mijinta ba, ko don ma ta ci gaba da faranta masa. Saboda ita kaɗai ta san halin da ta shiga wancan lokacin da ya tafi ya bar ta. Ko da ta je Rivers ɗin kuwa bai nuna mata ɓacin ranshi ba ko kaɗan a kan abin da ya faru, duk ya fitar a ransa. Dama don ita ne, to ita wacce za a yi domin tan kuma ta ce ba ta so, to shi meye nashi? Ita ce ma take ɗan jin fargabar haɗuwarsu saboda ta san ba ta kyauta masa ba. Dole ransa zai ɓaci da ita, amma da suka haɗu ta gan shi wasai, sai ita ma ta saki ranta. Abbas rungumar matarsa ya yi cikin walwala da farin ciki. Suka ci gaba da rayuwarsu. Amma Tima kasa daurewa ta yi, sai da ta ba shi haƙuri daga baya domin abin ya kasa barinta, sai take ganin tamkar kawai yana kallon ta ne da abin a ransa ba tare da ya furta ba. Ga mamakinta kuwa sai ya ce mata ai ba komai, kar ta damu, komai ya wuce shi a wajensa. Sosai Tima ta ji daɗin hakan har cikin zuciyarta. Cikin ciye-ciyen Tima kuwa babu abin da ya ragu a ciki, Abbas har ma ya saba da komai. Yanzu kuma ko damuwa ba ya yi da canzawarta balle ya yi wani tunani a kai. Kawai ya bari a kan lokacin cin abincin nata ne shi ya sa abin da kawai ya sa a ransa kenan. Duk kuwa da ya san cewa sam ba halinta ba ne hakan, amma ba ya damuwa. Ga wani shegen son sex da ya shige ta yanzu. Wannan ne kaɗai ya tsaya a ransa. Shi kansa yana jin daɗin kasancewa da ita sosai fiye da baya, har ma hakan ya sa ba ya taɓa gajiya da kasancewar tasu. Sai dai wani lokacin takan yi ciwon mara. A kan hakan ne ya so su je ganin likita, amma tsoron kar a yi mata allura ya sa ta ƙi ba shi haɗin kai. Abbas hankalinsa sai ya kasa kwanciya da hakan, sai ya shirya mata wani shiri ba tare da ta sani ba a kan tunda ba ta san clinic ba a nan garin, da wayo zai kai ta asibitin. Ya san in sun riga sun isa dole ne ta tsaya a duba ta. Don gudun kar ya ci gaba da biye ta yana bin ra'ayinta. Kuma abubuwa su zo su girmama su fi ƙarfin tunaninsa a ƙurarren lokaci.
Duk da ma ba a fatan faruwar wani mummunan abu, amma wai aka ce maganin kada a yi, to fa kada a soma shi ya fi. Kwance take a kan kujera mai zaman mutum uku, jikinta da wata rigar barci sharara mara nauyi, rigar 'yar ƙarama ce. Don ko cikinta bai gama rufewa ba, sai ɗan wandon rigar mai ɗan faɗi da kaɗan ya wuce mata gwiwa. Sosai take jin daɗin kayan don rashin nauyinsu da kuma yadda take sakewa cikinsa idan ta sanya su. Yayin da Abbas ke zaune facing nata akan wata kujera daban yana kallon CNN, gaba ɗaya hankalinsa na kai ganin an kai hari ma wani ƙauye inda aka yi musu kisan gilla, manyansu da yaransu, kuma gwamnati ta kasa yin komai akan hakan.
Abin haushi yake ba shi na yadda ake ɗaukar rayukan al'umma ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Tamkar ba za a mutu wata rana a je fadar Allah domin karɓar ayyuka ba. Mutane mantawa suke yi da hakan. Time to time yana sipping mango juice da Tima ta yi masa ɗazun nan. Hannunta ɗaya na kan cikinta, sai aikin shafawa take yi a hankali tana lumshe idanu. Tana feeling yadda cikin nata ya ɗan ɗago kaɗan. Wanda tun ba yau ba ta fahimci hakan, hatta Yaya ma sai da ya tsokane ta a kai last 3 days. Wai Fati Fati bambam mai tummy. Ta kuwa ji haushi sosai, don ranar kuka ta ringa masa kafin da ƙyar ya daina tsokanar nata. Amma sai ya ci gaba da yi mata dariya. Ita kanta ma ba so take yi ba, abin na ba ta haushi sosai, musamman da yake ta san cewa ba komai ne ya jawo mata hakan ba face yawan cin abincin nan da take yi. Murmushi ta lokacin da ta tuno yadda kwaɗayin awarar ƙwai ya sa ta a gaba ɗazun da rana, lokacin ita ɗaya ce a gida. Abbas na ofis. Sai ta tashi ta je ta haɗa komai, ta yanyanka ƙwan bayan ta dafa shi, sannan ta saka. Ta sake kaɗa wani ƙwan ta wadata shi da albasa da magi, don yanzu ba ta fiye son ta ji ɗanɗanon gishiri a bakinta ba. Ta fiye son ta ji shi da nisa sama-sama. In abinci ya kasance hakan kuwa, har wani santi yake sa ta, tana jin daɗinsa sosai. Dududu ƙwai biyar ta yi amfani har ta gama. Sauce ta yi na zallar attaruhu da shi ma ya ji albasa na fitar hankali da spices. Ta harhaɗa abinta a plate ta zo ta ajiye, ba ta ma tsaya a falo ba, sai ta wuce ɗakinta da abincin. Ba ta buƙatar wani juice a lokacin, ruwa kawai take jin ya ishe ta, don haka sai ta ɗauko mai ɗan sanyi ta shige ciki. Har Allah Allah take yi ta ji shi cikin bakinta, don yadda take jin kwaɗayin nasa abin har na ba ta mamaki. Ba ta ɓata lokaci ba ta fara aikawa da su bakinta, inda daɗinsa ke ratsa mata har cikin zuciyarta tare da saukar mata wani nutsuwa na ban mamaki. Irin rai ya samu abin da ke so ɗin nan kuma at the right time. Ci take yi a hankali tana korawa da ruwan sanyinta. In ka ga yadda ta nutsu take cin abincin, har za ka yi zaton ko shi ne abu na farko da ya fara shiga bakinta a yau ɗin. Sai dai bata ko ci rabinsa ba ta ji lokaci ɗaya amai ya yunƙuro mata. Ido ta zaro ta tare da ta gimtse bakinta da ƙarfi tana mamakin silar faruwar hakan. Sai ta ji ya sake yunƙuro mata a karo. Ai bata san lokacin da ta ajiye plate ɗin a gefe ba ta yi cikin bathroom, amai ta ringa kwararawa har sai da ta amayar da duk abin da ke cikinta a lokacin, sannan ta fara sauke numfashi. Sosai ta ji ta galabaita, sai ta jingina bayanta da jikin sink ɗin tana mai da numfashi bayan ta tsaftace wurin. A hankali ta fito daga bathroom ɗin, ta zo ta zauna a falo kan kujera tana sauke numfashi har da ɗan tattaɓa wuyanta zuwa jikinta wai ko za ta ji tashin zazzaɓi. Amma bata ji komai ba banda ɗumi da jikinta ke da shi. Wannan kuma ta san ba sabon abu ba ne a wurinta, kusan kullum haka jikinta yake. To me ya kawo hakan kuma? Ta tambayi kanta. Ba ta raba ɗayan biyu, wannan ciye-ciyen da take yi ne ya kawo mata hakan. Ɗan ƙaramin tsaki ta ja a hankali tana yawo da kanta gefe da gefe tana sauke hawaye tare da tuno yadda tun farko ta tsinci kanta tsundum cikin son cin abinci na fitan hankali. Ita kanta ba ta son hakan, amma ta rasa ta yadda za ta daina shi. Ko ta ce za ta ƙi ci ma ba ta iyawa, because wani lokaci har ba ta tunawa da batun bari ɗin har sai ta gama ci. Sosai ta gaji da wannan rayuwar, ga shi yau abin da hakan ya jawo mata har da sheƙa amai. Ta san Yaya na jin wannan labarin, to ko ta ƙi ko ta so sai ya kai ta clinic, ita kuwa tsoron kar a ce za a yi mata allura ya sanya ta ja bakinta ta yi gum. Kafin ma ya dawo ta warware ras kamar ba ita ba, shi yasa sam Abbas bai fahimci komai tattare da ita ba. Balle da ya samu ta tanadar masa ƙayataccen girki. Ai sai ya ringa sanya mata albarka kawai yana cin abincinsa. Tima tana ta murmushi, abin da ya sa yake burge ta kenan, ko da kuwa ba ta jin daɗi ko kuma wani abu makamancin hakan, takan daure ranta ta yi masa abin da yake so. Sam ba ta samun nutsuwa har sai ta ga ta tanadar masa abinci kafin nan.
Ba don komai ba kuwa sai don yadda yake yabawa da hakan a kowane lokaci, baya raina girkinta idan ta yi masa, ko da kowane iri ne. Yana matuƙar nuna mata jin daɗinsa idan ta yi masa abu, musamman girki. Sai ita ma ta zauna ta sa shi a gaba tana zuba ƙayataccen murmushi har suka bar tebul ɗin cin abincin. Har zuwa dare bata sanar da Abbas batun aman da ta yi ba, yanzu kuwa da take ta faman shafa cikinta sai take ƙara jin haushin yanayin saboda yadda duk take ganin ya sauya mata abubuwa da dama na jikinta da kuma tsarin rayuwarta ma gaba ɗaya. Hannunta na kan cikin nata har yanzu tana kan shafawa har zuwa mararta da ta ji ya ɗan yi mata tauri ya dunƙule wuri guda. Kawai sai hawaye ya sauko mata sirara masu ɗumi da bata san asalin silar saukarsu ba. Take kuma sai ta ji wani matsanancin son fresh milk na asalin Fulani ba na kamfani ba ya taso mata, sai ta rintse idanu da ƙarfi. Ta so ta basar amma ina, zuciyarta wani irin son nonon yake yi mata da ba za ta iya hawa kai ta zauna ba, sosai take jin son shi har a bakinta. A hankali ta ɗago kai ta kallo shi daga inda yake zaune, sai ta tashi ta zauna ta fuskance shi. Abbas bai ɗauke idanunsa daga abin da yake ba duk kuwa da ya ga ta tashi ta zauna tana kallon shi. Da yake facing juna suke yi. So yana kallon ta, zaton shi ma already ta yi bacci don babu wadataccen haske a ɗakin. A hankali ta kira sunan shi sai ya amsa da "Ina jin ki ‘'yan matan yaya, aka yi?" Ya maganar ba tare da ya juyo da kanshi ya kalle ta ba, sai ta ce, "Yaya, don Allah fresh milk irin na Fulanin nan nake so. Abbas cewa ya ki bari gobe idan Allah ya kai mu za a nemo miki." Ƙafa ta shura tare da zumbura baki cike da sakarci ta ce, "Sai gobe kuma yaya? Ni fa yau ɗin nan nake so, tun fa ɗazu ban ci komai ba. Kuma yanzu yunwa nake ji, shi nake son sha." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.